Wannan shine bidiyon da ne mana alkawari akan yadda za ka iya haɗa 10,000 zuwa 20,000 kullum. Sannan kuma na ce zan ƙara yi mana bayani akan yadda za ka samu free WhatsApp number, wato yadda za ka samu free WhatsApp number cikin sauƙi. Na yi mana full bidiyo akai, amma kuma mutane ba su gane ba. To shi yasa ce bari in ƙara yin bidiyo akai. Wannan shine bidiyon, amma bari in ƙara yin bidiyo akai. Da farko dan fara yi muku cikakken bayani akan yadda za ku na samun free WhatsApp number cikin sauƙi. Wa'innan link da kuke gani, dan sa su a Telegram channel namu, dan sa su a Telegram channel namu. Idan baka ciki, wannan shine Telegram channel din, gashi nan kamar haka. Da aka yi searching in King Umar Crypto Update kamar yadda na rubuta haka, ko kuma ka duba kasan wannan bidiyon da ka samu, ka duba kasan wannan bidiyon da ka samu link na Telegram channel namu, idan ma ka yi searching baka gani ba. To bari mana bayani akan yadda za mu samu free WhatsApp number cikin sauki. Mu je kuma mu yi wancan free update din, wato WSGO, kuma su ba mu point har mu yi screenshot mu tura musu, nan ma su ƙara mana point akai har mu withdraw nashi yanda nan take zai sauka cikin account namu. Da farko abin da za ka yi, idan ka kalli wannan bidiyon, idan ka shiga cikin Telegram channel namu, ka kalli shi wannan link, abin da za ka yi da farko shine ga link kusan guda biyu kamar haka, ga su nan. Wannan link ɗin guda biyu da kake kallon su, wannan shine na group OTP, ai OTP group kenan link. Wannan idan kai join nashi, zai baka option ɗin da za ka yi join kusan group guda huɗu. Sai ka tsaya ka kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Bayan na kammala da shi, zan zo ne mana bayani akan yadda za mu yi aiki da wannan bot. Gaskiya a halin yanzu ni da wannan na farkon nake yin aiki. Wannan na farkon OTP group link nan, da shi nake yin aiki, kuma da shi ne nake iya samun WhatsApp account sama da guda 100, 200 a rana ɗaya kullum. Tsaya kalla bidiyon nan, mu je zuwa. Da farko da ka danna kan link ɗin kamar haka. Kana dannawa zai kawo ka cikin Telegram naka, zai kawo ka wannan support group ɗin. Yana kawo ka support group ɗin nan, abinda za ka yi da farko, ga wajen da aka sa join, za ka yi join nashi yanzu haka. Da zaran ka join nashi, sunanka zai fito kamar haka. Gashi nan dawo kalla, zai fito ma da sunanka a nan gurin kamar haka, da kuma wajen halamun ka taɓa number. To wannan number da suka nuna ma, idan ka danna shi, zai kai ka group ɗin da zaka dinga samun free number ne. Kun gane ba? Zai kai ka group ɗin da zaka dinga samun free number ne. Nan kuma a nan da ka zo ka karɓi OTP. Da kalla mutane suna ta karɓa. To bari in jawo yanzu, zan taɓa number ɗin. Ina taɓa number ɗin, gashi nan ya kawo ni group ɗin. To wa'innan da kuke gani, shi ma sai ka tabbatar ka yi join nashi yanzu haka. Da zaran ka yi join, to shi kenan ka kammala, in ce top 1 kenan, ko kuma level 1. Ka kammala level 1 yanda zaka samu free WhatsApp number. Da zaran ka shigo, bari shiga na ƙara mana explanation akan su. Bari yi ba, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine OTP group. OTP group, a nan da mu dinga samun number wayan, a nan da mu dinga samun number wayan. Idan mun samu mun je buɗe WhatsApp da shi, a nan gun da mu zo mu karɓi OTP a nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan su ne nambobin da ya saka. Yawwa, wannan su ne nambobin da ya saka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ku dinga lura da kyau. Wannan ya ce WhatsApp, ya ce fresh ne, ba a yi aiki da su ba. Ya sa shi yau ƙarfe 5, ko in ce ƙarfe 6 saura minti 10. Wannan shi ma na WhatsApp ne. To wannan na Facebook ne, sai ka rabu da shi. Dama mu a WhatsApp za mu yi. Wannan kuma shi ma na WhatsApp ne, Iran. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shi ma na WhatsApp ne. To abin da za ka yi a nan gurin, kai kana so ka samu free WhatsApp number ne, to ka danna kan kowanne kowanne ya sama. Yanzu bari mu danna kan WhatsApp fresh ɗin nan. To da mu taɓa Chrome beta kenan yanzu kamar haka. Da zaran ka taɓa, zai kawo ka cikin browser naka, zai kawo ka cikin browser naka, zai baka lambobi kamar haka, zai kawo ma shi kamar haka. Da zaran ya kawo ma lambobin, wannan na Iran number ne. A gaskiya shawaran da zan ba mu shine Iran number ya fi tafiya, Iran number ya fi tafiya da shi kuma da Isra'il, ko kuma ce oh Senegal, Iran da kuma Senegal. Wa'innan lambobin sun fi tafiya. Zan nuna muku yadda na yi aiki da shi. Da farko, da zaran ka shigo, ya baka lambobi kamar haka. Sai ka yi minimizing, ka koma ciki cikin Telegram din, sai ka yi back, sai ka shiga OTP group. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga OTP group, ka dinga lura da wannan, ku dinga lura da wannan arrow. Gashi nan da ku kalla message. To wani yana iya yana shigowa ba tare da ya tafi ƙarshen message ba, bai tafi ƙarshen message ba, sai ya tsaya wai ta duba OTP nashi anan. Ta ina da ka samu OTP naka? Bare taɓa yiwuwa ba. Bari in gwada muku yadda za ku yi. Idan kuka yi minimizing, kuka shigo cikin support group ɗin kamar haka, sai ku yi minimizing, sai ku dawo ciki. Da zaran kun dawo ciki, abin da za ku yi, sai ku yi kwafi na number. Yanzu bari in tafi last, ƙarshe ƙarshe. Bari in tafi, gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu dan fara daga nan, nan fara kwafi daga nan. Abun gwadawa ne, idan baka da haƙuri gaskiya ba za ka iya ba. Yanzu dan danna kan wannan, zan yi kwafin sa. Gashi nan na yi kwafi. Yanzu dan tafi cikin WhatsApp nawa. Sai ka yi minimizing, ka tafi cikin WhatsApp naka kamar haka. Da zaran ka shigo cikin WhatsApp naka, yanda dai kake ka buɗe WhatsApp haka za ka yi, yanda kake yi ka buɗe WhatsApp haka za ka yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To dan pasting na number, Na paste shi. Za ka cire nambobi guda biyu a nan wajen. Ku lura da kyau, za ka cire nambobi guda biyu a wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, daga kan 8 ɗin nan, daga kan 8 ɗin nan, bari yi muku shi yanda za ku gane. Daga kan wannan 8 ɗin, daga kan wannan 8 ɗin da ku goge 8 zuwa nan, za ku goge, sai ku sa shi a wajen country code. Idan ba ku sa wannan country code ɗin ba, to ba za su ba ku ba. 98 shine country code na Iran. 98, bari sa 98, sai in zo in goge wannan code ɗin 98 kamar yadda kuke gani. Yanzu da kalla can wajen plus ɗin na sa 98, nan wajen full number kuma sai na sa 9911, na sa number wayan nasu. To da zaran ka sa number haka, sai ka taba next. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan ka taba next, bari mu ga tashin farko zan iya samu ko kuma. Idan ka taba next kamar yadda kake budewa, idan ya nuna ma haka, "This phone number is already registered" ɗin nan, to an ma fi samun sa, an fi samun sa. To sai ka taba continue kamar haka. Idan ka taba continue, da su nuna sun tura ma code. Gashi nan yanzu sun ce 117 kenan ko. To za mu je mu ɗauko code din. Sai ka koma cikin Telegram support group din. Da zaran ka shigo cikin Telegram support group din, abin da za ka yi shine ka taba nan wajen arrow din kamar haka. Sai ka taba shi, sai ka tafi can ƙasa direct. Da zaran ka zo, sai ka duba code. Gashi nan duk da sun nuna sun tura. Bari za mu dawo baya yanzu haka, za mu dawo baya. Akwai sauran abin da na manta ban faɗa muku ba. Da mu dawo baya, za mu koma cikin group ɗin kamar haka. Yanzu gashi nan muna cikin group ɗin kamar haka. Da kalla ga wanda muka yi join da farko, wannan support ɗin, sai ya bamu wannan. To yanzu da mu shiga shi wannan ɗin, All in Bangladesh ɗin nan, ainihin group ɗin da muka shiga. Da mu shiga, suna da backup backup group nasu. Idan muka shiga, sai ka ja sama kamar haka, sai ku ja sama. Gashi nan, sai ku duba da kyau. Idan kun duba da kyau, akwai group ɗin da za ku yi join kusan guda biyu a nan wajen. Za ku yi join ɗin guda biyu wanda za ku na karɓan number da kuma OTP. Duk group ɗin the same ne, amma kuma a duka guda biyu suna tura OTP. Yanzu bari mu fara gwada na farkon nan. Na farkon nan shine support group nasu wanda suke sa number shi ma a ciki, ko kuma in ce backup group nasu wanda suke sa number shi ma a ciki. Yanzu haka za mu yi join nasa. Bari mu ba za mu yi join nasa. Bari mu koma dai, za mu shiga, za mu yi join nasa. Yanzu haka kun riga da kun san yadda ake join in. To za mu ƙara dawowa baya, za mu yi join na group nasu na OTP. Ba wannan ba, ba wannan za ku yi join ba, ɗayan da ku yi join. Bari mu ƙara duba shi da kyau. Yawwa, wannan backup ɗin shi za ku yi join yanzu. Shi ma gashi mun yi join. Yanzu haka mun shiga group nasu guda huɗu kenan. Yanzu haka mun shiga group nasu guda huɗu. To yanzu bari mu danna, bari mu yi back, sai in nuna mana ga group group ɗin nasu a nan. Wannan waye yi magana? Gashi nan group group ɗin nasu a nan kamar yadda kuke gani, group guda huɗu yanzu haka. Daga ina? Bari in ja mana shi daga nan. Wannan group ɗin guda huɗu, bari mu muku explanation a kansu. Wannan group ɗin, wannan na OTP ne, wannan shi ma na OTP ne. To idan aka tura ma OTP, da ka iya zuwa kowanne ka duba a ciki. Wannan na number ne, wannan shi ma na number ne. Duka fa aikin su ɗaya ne, kar ku ce wai na bambanta muku aikin. Duka aikin su ɗaya ne, amma sai dai OTP wani number ya fi shigowa wani group ɗin kamar haka. In ka duba nan baka samu OTP ba, to ka zo ka duba nan. To yanzu da mu ji yanda za a buɗe WhatsApp ɗin. Bari mu koma inda za ma already mun riga da mun ɗauki number. To yanzu bari mu koma direct, mu koma baya, mu ƙara yin copy wani number. Bari in ɗan jajja shi. Yanzu sai ne copy na wannan number. Bari in shiga cikin WhatsApp ɗin yanzu direct inda mun dawo baya. Bari in cire 98 ɗin da ke gaban number, sai in taɓa next. Kamar yadda dai kuke buɗe WhatsApp, haka za ku yi. Gashi nan na danna next. To bari mu kalla shi kuma ya zai yi da mu yanzu haka. Yana loading, ina tunanin ko network ne, amma dai bari mu gani. Yana loading yanzu haka. Yawwa, gashi nan. Idan ya nuna muku an rufe sa, to sai ku haƙura da shi. In ya nuna muku an rufe shi, sai ku ƙara danna can gurin. Idan kun danna, sai ku taɓa register new number, sai ku ƙara komawa baya, sai ku ƙara dawowa baya, sai ku ƙara zaɓen wani number kamar haka. Kamar ya nuna min wai na zo ƙarshen number, to dai bari da ya ƙara zaɓa a area nan. Sai ka ƙara zaɓen number kamar haka, sai ka ƙara komawa cikin WhatsApp ɗin, sai ka ƙara cire number biyu, 98 ɗin, sai ka danna next again. Idan ka danna next, to gashi nan dai kamar yadda kuke gani ya bamu yes. To shi ma bari mu taɓa shi. To bari mu ga wannan da su bamu code ko kuma. Yawwa, yawwa. To wannan yanzu haka sun ce idan suka ce ma ka ɗaura email naka, suna baka kaman guarantee ne haka. Suna baka kaman wannan guarantee ne ka ɗaura email naka. To yanzu bari mu ɗaura email namu a nan gurin. Wani zai nuna ma ka sa email ka karɓi OTP a cikin email naka, wani kuma zai nuna ma sun tura ma email ɗin a cikin wancan group ɗin da muka baro kenan. To yanzu bari mu sa email namu kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun sa email namu, yana connecting. Gashi sun nuna sun tura mana message a cikin email ɗin. To don haka da mu yi minimizing, mu dawo cikin email ɗin, sai mu refresh nashi. Yanzu zai shigo in Allah yarda. Bari mu yi refresh nashi kamar haka. Gashi nan ya riga da ya shigo. Da mu danna kansa, da mu danne mu copy na wannan code ɗin.
Gashi nan, za ku kalla gurin da na sa wannan, na yi kwafin shi yanzu haka, guri mai 82 827521 ɗin nan. To na yi kwafi, zan yi minimizing don dawo ciki, sai in samu code ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To ya nuna 1 minute, please try again later. To za su ƙara tura min wani sabo. Na yi delay ne, da yake ina bidiyo ne kuma dole a samu wannan matsala na delay ɗin. 21, bari mu ƙara refresh nashi. Gashi sun turo sabo, zan yi kwafin sa. Wannan ba na so na yi delay nashi, da ke bidiyo ne, abin sai a hankali. Bari in ƙara kwafi nashi yanzu haka. In kwafin yana bada matsala, sai in ɗauki shi numban kawai. Bari in sa numban. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan sa shi ƙarshen, sai in ciki ta 1 ɗin, sai in taɓa verify. To shi ma 1 minute, na ƙara rasa shi. To gashi dai sun ban code, amma na sa gaba ɗaya sun ƙi karɓa. To wani lokaci da ka iya sa email ɗinka, amma kuma me, sai su ki baka code ɗin. To yanzu da mu canja shi, da mu ƙara taɓa wurin email, sai mu ƙara komawa baya kawai. Wannan mun haƙura da shi inda ya ƙi ba mu haɗin kai. To da mu ƙara yin kwafi in wani number yanzu haka daban. Da mu ƙara yin kwafi na wani number kamar yadda kuke gani. Bari mu ɗan ƙara bincikawa. Wai ina so in buɗe muku yanzu ne, kun riga da kun ga irin wahalan wuyan da na sha tun yanzu. Bari in ƙara goge lambobin gaban, sai in ƙara sa shi. Bari mu ga wannan shi kuma ya za a yi. Bari mu ga ya za a yi, za su bayar ko ba za su bayar ba. To wannan gashi, yawa, continue. Da mu taɓa continue yanzu haka. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, muna ta fama a gaban ku. To abun dole sai da haƙuri. To wannan wani ya ɗauke shi har ya sa email nashi ma akai. Wannan yanzu haka wani ya sa email nashi akai. To yanzu wannan shi ma da mu haƙura da shi. Abun dole sai da haƙuri. Bari mu tsaya iya haka, inda kun kalla yadda ake. Abun dole sai da haƙuri. Wani dai zo, daga zaran ya gwada sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu bai samu ba, "Na haƙura, wannan abun duk shirme ne." Ashe ba kuɗin kake so ba. Yawwa, ashe ba kuɗin kake so ba, inda ba za ka iya yi ka samu ba. Yanzu wannan bari nuna muku wata yarinya irin aikin da ta yi, ko in ce muku kanwata ce ma. Bari mu minimizing, ko kuma bari mu je bidiyo da ku kalle shi a gaba. To yanzu inda kai wannan baka samu ba, da ka samu ma, ka ci gaba da gwadawa, za ka samu. Duk wanda suka nuna ma 1 hour, ka yi haƙuri ka fita ka bar shi, balle ma ba su cika nuna 1 hour ba. Idan ka sa shi direct suka nuna ya shige, to za ka iya samun code. In suka nuna ma continue, nan ma ka danna, da ka iya samun code. Idan kuma mutum ya ɗaura a kai, shi ma nan za ka gane. To yanzu da mu yi minimizing, nuna mana yadda za mu yi aiki da code. Yawwa, yanzu ina za mu koma? Bari mu koma cikin Telegram, inda na nuna mana yadda za ku yi aiki da wancan. Yanzu kuma saura bot. Bari nuna mana yadda za ku yi aiki da bot, ko kuma in ce bari nuna muku. To wannan shine bot ɗin IMS, gashi nan kamar yadda kuke gani, IMS kenan. Wannan shine bot ɗin. To yanzu za ku danna kan bot ɗin. Da zaran ka danna bot ɗin, zai kawo ka nan, ga start a nan ƙasa, sai ka danna start. Kana danna start, zai ce ma ka yi join na channel nasu, Telegram channel nasu, ka yi verify kenan. To abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan start ɗin kamar haka. Idan ka danna start ɗin, ba su bayar ba, again mistake. Ka danna wajen menu ɗin nan, ga gurin kamar yadda kuke gani, wajen da aka sa menu, ka danna sa. Da zaran ka danna, za su baka update channel ɗin nan. Wannan update channel ɗin, ku lura da kyau, ga gun da aka sa update channel, za ku danna update channel, za su fitar ma da link ɗin channel ɗin, sai ka danna shi. Da zaran ka danna link ɗin channel ɗin nasu, sai ka tabbatar ka yi join nashi yanzu kamar haka. Yanzu da mu join na channel ɗin nasu. Da zaran ka yi join, sai ka dawo baya, ka dawo bot ɗin. To sai ka ƙara taɓa menu. Idan ka taɓa menu, sai ka taɓa start. Ba ma sai ka taɓa menu ba, sai ka taɓa start kawai. Na zuwa, bari taɓa start yanzu haka. Bari taɓa start kawai. Kai, yawwa, da zaran ka taɓa start kuma, zai baka daman karɓar number kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya ce min get number. To wannan get number da aka taɓa, su baka number. Get number nan da aka na taɓa, idan ka taɓa get number haka, to da su baka dama. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Iran, Iran a nan da na samun number na Iran. Nan ma da na samun kowane number, amma nan wajen WhatsApp and Facebook na abun da na samun na Iran. To yanzu da mu taɓa WhatsApp and Facebook, sai mu taɓa, sai mu zaɓi Iran. Kowanne za ka iya dannawa. To gashi nan sun ba mu shi a nan. Wannan shine WhatsApp number. To danne kan shi kawai za ka yi. Kana danne kan shi, ka ji ya ɗan yi wani dul ɗin nan, to shikenan ka yi kwafi. To za mu ƙara komawa cikin WhatsApp namu kamar haka. Gashi nan, za mu dawo cikin WhatsApp namu. Shi ma da mu gwada na bot ɗin. Eh, da mu gwada na bot ɗin. Sun ce fresh number suke bayarwa. Gashi nan za mu gwada sa. To sai ka cire wannan, sai ka danna next kamar haka. Kamar yadda dai kake buɗe WhatsApp, shi ma haka da kana yi. To wannan sun nuna sun rufe sa. Zan ƙara canja number. Idan ka dawo, abin da za ka yi, sai ka taɓa canjin number. Canjin number. Yanzu in ka taɓa canjin number, za su ɗan kutso da kai ba, sai ka ƙara taɓa WhatsApp and Facebook, sai ka ƙara taɓa Iran. Wai ba na so bidiyon ya tsawo ne. Sai ka ƙara danne number, ka yi kwafi, sai Ka dawo baya again, za ka ƙara buɗe WhatsApp da shi. To shi in a bot ne, shi ma haka za ka yi ta yi. Duka wannan hanya guda biyu, idan ka dage da kana samun WhatsApp ƙwarai da gaske. To gashi nan kamar yadda kuke gani. Can bidiyon nan zai ɗauke mu lokaci gaskiya, inda ya kai minti 30 ba. Ya yawa ya ba mu continue. To yanzu da mu yi continue nashi kamar yadda kuke gani. Bari mu ga, Allah sa su ba mu code ɗin nashi. Gashi nan, Allah sa kar su nuna wani awa. Yawa, sun ba mu code. To wannan ƙarshen number za ku riƙe, ƙarshen number nan, wannan ƙarshen number, ku lura da kyau, gashi nan 610. To sai ka yi minimizing, kana dawowa ga OTP group a nan, ga OTP group a ƙasan canjin number. Wannan OTP group sai ka yi join nashi a wajen da aka samu OTP ka. Gashi nan, sai ka yi join na OTP group ɗin. Yanzu haka na danna OTP group, bari ya shiga mana. Sai ka yi join na group ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun yi join na group ɗin. To yanzu da mu kalla OTP. Anya OTP bai shigo ya gudu ba ma kuwa? Na ga sun nuna min cikin gurin fresh ne. To gashi fa kamar na shigo a kurarren time gaskiya. Na shiga group na OTP, ina ga ma sun riga da sun tura shi, amma duk da haka dai barin duba shi. Idan ban samu ba, to gaskiya na shigo babu OTP ne. Da ku kalla OTP na mutane sai shigowa yake. To nan wajen ɗazu da na kwatanta mana gun da aka taɓa shi. In bari mu je zuwa. To gaskiya na shigo ba OTP. Wannan na yi losing kuma laifina ne gaskiya. To saboda gudun haka, idan ka zo wajen, ka fara yin join na, ka fara shiga cikin OTP group ɗin kafin ka fara karɓar number kamar haka. Wannan shine. To yanzu bari mu taɓa changing number. Ka fara shiga OTP group ɗin. Bari mu taɓa Iran. Ka fara shiga wannan OTP group ɗin kafin ka kai ga buɗe WhatsApp. Wannan OTP group ɗin, ka tabbatar ka shiga kai join kafin ka kai ga buɗe WhatsApp. Bari mu ƙara copy na wannan number, sai mu ƙara komawa. To wannan mun rasa shi saboda ba mu shiga group na OTP akan lokaci ba. Bari mu ƙara danna next. Bidiyon nan ya yi mugun tsawo. Bari mu ƙara danna next. Allah sa shi ma su ba mu OTP. Gashi nan kamar yadda kuka gani yana loading. Bari mu jira shi ya kammala. Idan sun baka OTP kawai sai ka je ka duba. To wannan shine yadda zaka samu free WhatsApp number. Kar ku manta ku yi sharing na wannan bidiyon. Yawa, bari mu taɓa yes. Kar ku manta ku tabbatar kun yi sharing na wannan bidiyon, sannan ku yi liking. Yawa, gashi nan 52. Bari mu je mu duba cikin OTP group din yanzu. Bari mu yi back, za mu shiga OTP group. Wannan OTP shi za ku dinga dubawa. Yawwa, to a nan ƙasa ƙasa za ku na duba shi wannan. Bari mu ƙara kallon ƙarshen number namu. Gashi nan 52 shine ƙarshen sa. To don haka yanzu da mu duba OTP na 52 number. Yawwa, ni na fi damuwa da in kalla in, amma mun yi aiki gaskiya over yau da safe. Wannan kawai bidiyon saboda ku ne nake yin sa, ko ban samu ba ma ni ba ruwana. Nan da safen nan gaskiya an yi aiki over. Yawwa, bari dai mu duba shi. Wasu da su ce, to ta ina za a iya gane ƙarshen number? Duk da gashi nan shiru, in gashi nan shiru bai fito ba. Bari nuna muku yadda za ku gane shi. Yanzu ƙarshen number can ba 52 ba? To bari nuna muku ku kalla kamar haka. Yawwa, bari mu duba. Yawwa, babu shi. Ta nan za ka na dubawa lambobi guda huɗu da na zagaye ɗazu. Nan wajen za ku na dubawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wajen kawai ƙarshen number shi da ku na dubawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan shine ake a nan gurin da aka na ɗaukan OTP na bot. Yawwa, wannan na Facebook ne, amma kuma 52 in ya zauna fa. Wannan na Facebook ne, ba na WhatsApp ba. To yanzu bari mu je zuwa. To yanzu bari mu je, ina za mu je ma yanzu? Yanzu kun riga da kun san yadda ake tura message. Bari nuna muku yadda za ku karɓi point naku. Sai ku yi back. Yanzu misali, wannan aikin yau da safe ne kawai, da sassafe aka yi wannan aikin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai da wannan na kanwata ce fa, na ce ta ban account ɗin nata na ɗan yi bidiyo a kansa, da ke ta sa abin a ranta sai ta yi, kuma gashi tana yi. Kuma wallahi da free WhatsApp number ne. Sai da ta tura message 114, message 114, ta samu point 10,000. Eh, ta samu point 11,400. Sai na ce ta bar shi haka, wannan shine limit nata na yau, 6,000 da kusan 500 da wani abu. Ta bar shi sai gobe kawai ta karasa. To da ku kalla wannan fa ₦3,000 ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani, point 12,000 ne yanzu haka, ₦3,600 ne, point 12,000. To yanzu da mu yi screenshot na nan wajen mu tura a customer care din nasu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da mu yi screenshot na nan wajen, sai ka ɗan ja nan haka, ka ɗan ja haka. Bari mu yi haka, mu yi screenshot nashi, sai mu tura a customer care din nasu. Bari mu fara copy na referral code din. Ka shiga wajen invite ɗin nan, Idan ka shiga invite, za su baka referral code kamar haka. Da zaran ka shigo, sai ka yi copy na referral code naka kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan gurin, shine referral code, shi zaka danna copy. Idan ka danna copy, zai nuna ma yayi copy. To shikenan, yayi copy ba, kuma mun yi screenshot na nan. To yanzu da mu je mu tura a customer care nasu. Ya za a yi ka samu number customer care din nasu? Nan wajen help ɗin nan, ku lura da kyau, nan wajen da aka sa help, wajen da ku shiga kamar irin taimako haka. Idan kun shiga wajen help din, da ku samu Telegram group nasu. Wannan shine Telegram group nasu, shi za ku join. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu yi join na Telegram group nasu. Zai kai mu cikin group nasu na Telegram. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ya kawo ka cikin group nasu na Telegram, sai ka join na wannan tu dukansu customer care ne. Bari in ja muku kansu da kyau ku gani. Wannan mutum biyun dukansu su ne customer care din nasu. To yanzu da mu danna kan number 2. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na danna kan number 2 kuma na ce mar good morning, kuma ya dawo min da amsa. To yanzu bari in tura mar screenshot din. Gashi nan zan tura mar screenshot din yanzu haka. Sai in taba nan, sai in hada mar da code din, sai in hada mar da code din. Gashi nan na sa mar ed, sai in tura mar kamar haka yanzu. Yawwa, na tura mar. To zai duba. Bari in je ne muku bayani akan can kafin nan ya duba sa mana point. Sai mu dawo ciki, bari in yi muku bayani. Wannan duka free WhatsApp number ne, ku duba su fa. Wai ka zo wai a'a suna rufe WhatsApp, a ka samu free WhatsApp number ma. To yanzu haka wannan duk yawanci an rufe su. Wannan sai da ta tura message ɗaya da shi, na Iran ne. Wannan sai da ta tura message ɗaya da shi, na Iran ne. Wannan ma message ɗaya na Iran ne, duka an rufe su. Wannan ta tura message huɗu da shi, na Iran ne, yanzu haka an rufe sa. To mu je zuwa, akwai wanda har 16 ma sai da ta tura message da shi. Bari mu jawo ka duba su fa. Da ta tura message 16, message 16. Wannan biyar, wannan huɗu, wannan ɗaya, wannan ɗaya. Ku duba su, duk na Iran ne. Akwai na Senegal a sama, akwai na Senegal ma. Bari mu duba su. Yawwa, wannan masu tutu wani abun nan su ne na Senegal. Duk ma message ɗaya ta tura da na Senegal ɗin. Wannan message ɗaya, wannan message ɗaya, wannan message ɗaya, wannan message ɗaya. Yanzu ku duba su a nan gurin duka, ta yadda za ku tabbatar. Na ce muku yau da sassafen nan wallahi aka yi wannan aikin. Da sassafen nan ta haɗa wannan 16,000. Da gamawanta da tsayawa yin bidiyo na yanzu haka a nan gurin awa 2. Ku duba time, 2 hours ago. Ku duba, ku duba time, 2 hours, 2 hours. Cikin awa 2 daga yanzu zuwa lokacin da ta gama haɗawa, cikin awa 2 ta haɗa wannan, cikin awa 2 ta haɗa wannan ₦6,000. Na ce ta bar shi, wannan shine limit nata. Na ce ta ƙara buɗe wani account, sai ta kai shi kamar 50. Kullum data na tashi da 10,000 kenan. Yanzu a wannan account ɗin kaɗai ta haɗa 6,000, kuma kullum take haɗawa. A account ɗaya ta haɗa wannan ₦6,000, kullum tana haɗa 10,000, kwana 5 100,000. Maimakon a zo ana wai a'a ba ni dubu, ya turo min message, bari zan je in duba yanzu. A'a, ta zo tana irin ban 1,000, ban 500, zan yi kaza, da kanta take nema. Kuma ni na ɗaura ta a hanyar da a zo ana baka, gwara a ɗaura ka a hanyar samu yafi. Wallahi da a zo ana baka, ni na faɗa, gwara a ɗaura ka a hanyar da zaka samu in yafi. Yanzu bai fi ba? Wallahi har wani sai ta taimaka da wannan kuɗin. Kai, ita kanta sai ta nuna a wani ga yanda zai yi shi ma ya samu. Yanzu bari mu je mu duba mutumin namu me ya ce. Gashi nan ya ce mu yi checking nashi karan ɗaya, ba na son bidiyon ya yi tsayi. Gashi ya ce mu je mu yi checking na details namu, point in ya sauka ko zai sauka nan da anjima. Amma yanzu bari mu yanke bidiyon ba fa sai na tabbatar da cewa ya sauka kun gan shi. Yawwa, bari mu dawo gida. Gashi nan dai point 12,000 ne, point 12,000 ne. Baran yanke bidiyon ba sai na tabbatar da cewa eh ya sauka kun gan shi, sannan zan yanke bidiyon. Bari yi refresh nashi yanzu haka. Gashi nan har ya sauka, kuna gani dai, gashi nan haka har ya sauka. Gashi nan bai gama yin refresh ba, bai gama yin refresh ba. Gashi nan point 21,900. Bari ya gama yin refresh yanzu haka. Yawwa, bari ya gama yin refresh. Bari in ƙara yin refresh nashi. Gashi na ƙara yin refresh nashi. Ku kalla da kyau, ku kalla da kyau, sai ku lissafa daga lokacin da muka shigo kan account ɗin zuwa yanzu nawa ne. Point 22,000, point 22,000, naira nawa? Bari mu duba, ₦6,900. Kuma iya yau ta yi wannan aikin. Gashi nan ₦6,900 ta samu. Gashi nan kuna dai gani, ba tare da wani wai batun musu wani ne ba. Wallahi dan so in samu kaman awa 2 in hau kan live in nuna muku yadda za ku haɗa 10,000. Kuna ji kuna gani, zan tashi ban da sisi a cikin account ɗina, kuma in shiga in muku live ta yadda zan faro kuma na haɗa kuɗin na cire. Allah, ina so in samu wannan lokacin da zan yi muku wannan bidiyon, dan har yanzu wasu suna gasgatawa, wasu har yanzu ba su yadda ba. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Kuma yanzu haka idan ta so cire kayanta za ta cire nan take, zai sauka account ɗinta nan take. Ba na so bidiyon ya yi tsawo ne. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairin. Kalla fa, wani ya tura mata message biyar, wani message ɗaya, wani message da wani nawa, duk a haka kuma ta yi haƙuri ta ci gaba. Kuma wallahi duk wannan free WhatsApp number ne, duk free WhatsApp number ne. Abin da zai baku mamaki a nan kuma, sai ta je ta ɗauko number ta buɗe, ta zo ta sa ta yi sending.
Take ƙara komawa ta ƙara ɗauko wani. Ba ma da multiple app take aiki ba, ba da multiple app take aiki ba. WhatsApp ɗinta biyu, da business take aiki, business WhatsApp. Allah ya ba mu sa, Allah tabbatar da alkhairi. In ka ga wannan bidiyon, ka daure ka yi sharing nashi, sannan ka tabbatar ka yi liking, ko kuma in ce in ka ga wannan bidiyon, ka tabbatar ka yi liking da sharing nashi domin sauran yan uwa da abokai su amfana. Sai a dage a mayar da hankali akan wannan free update ɗin. Na yi muku bidiyo dai akan yadda za ku samu wannan free WhatsApp number da kuma yadda za ku na tura message kan duk kun iya. Ina da full video a cikin YouTube ina na King Umar Crypto TV, ko in ce King Umar ai, ko in ce Crypto Update TV. Sai ku duba da kyau, ku je ku kalla bidiyon. Ko kana cikin Telegram group namu, WhatsApp group namu, duk muna sa full bidiyon akai. Allah ya ba mu sa'a.